Hassan Makeup ya ba wa Talle Mai Fata kyautar maƙudan kuɗaɗe. Auren Isa Feroz Khan ya zo. Tun ba yanzu ba, fitaccen jarumin Kannywood Hamza Talle Mai Fata yake ta wasu wallafe-wallafe a kan shafukansa na sadarwa, inda yake nunawa yake bayyana wa duniya cewa yana cikin gagarumar matsalar talauci da rashin kuɗi, yana cikin tsaka mai wuya, ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa. Bayan haka kuma, irin bidiyoyin da yake ɗauka da wayarsa ya nuna cewa wayar tasa 'yar ƙarama ce wadda ba ta da tsada, domin hoton wayar tasa baya fita yadda ya kamata. Haka shi ma ya ƙara bayyana cewa Hamza Talle Mai Fata yana cikin yanayin ƙaƙa na kayi, wato baƙin talauci ya yi masa ɗaurin daimar minti, ya yi masa ɗaurin sama da ƙasa. Wannan bidiyon ma da kuke gani, Hamza Talle Mai Fata ɗin ne ya ɗora shi akan shafinsa na TikTok, inda ya saka wata waƙa a bidiyon wadda ake cewa "Ya Allah ka ba mu kuɗi, ya Razaku ya Allah ka ba mu kuɗi", wanda kamar yadda kuke gani ya fito a wani irin yanayi na ban tausayi da kuma tsananin damuwa, yana kuma bin wannan waƙa cewa "Ya Allah ka ba mu kuɗi, ya Razaku ya Allah ka ba mu kuɗi." Tsabagen dishi-dishi na wayar Hamza Talle Mai Fata, a nan ko gano fuskarsa ma ba a yi sosai. To al'amarin Hamza Talle Mai Fata dai ya gama karaɗe ko'ina, ba inda bai shiga ba, kuma mutane da yawa suna matuƙar tausaya masa, inda ake ta magana cewa dama jaruman Kannywood ba su fiye ƙarƙarewa lafiya ba. Don haka dai yanzu fitaccen ɗan TikTok wanda yake a Nijar, wato Hassan Makeup, ya gwangwaje Hamza Talle Mai Fata, ya wanke masa zuciya, inda Hassan Makeup ya ba wa Hamza Talle Mai Fata kyautar kuɗi ₦500,000, kamar yadda kai tsaye za ku ji wannan magana daga bakin Hamza Talle Mai Fatan.
Kallon mu da sauraron mu, sana Abdul Sauti. Kamar da kuka sani, wannan fuska dai ba sai an gaya muku wane ne ba. To kwana biyun nan dai tsakanin shi da Hassan Makeup akwai abubuwan da suka faru wanda na san kuma kun sani. To shine wasu daga cikin mutane na suka ce in zo in tabbatar da menene gaskiyar magana akan maganar kuɗin rago da aka ce an baka ko kuma za a baka. Kuɗi ya shigo ko bai shigo ba?
To alhamdulillah, magana ta domin Allah, ni musulmi ne cikakke. kuma Ba wani dalili da zai sa in yi rantsuwa akan ƙarya, ko kuma ba ma haka ba, ai duniya a waye take.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kafin ka ban nan, Allah da wallahi zan tura maka receipt ɗin shi wanda ya saka min kuɗi ₦500,000.
Shi ya same ɗin?
Eh, alal hakika kamar shekaran jiya da daddare, kamar 11 zuwa 12 dare, kawai sai na ga an mun voice, amma ba ni da number. So da na buɗe, tun na buɗewa ma na ɗau murya shi, ce min shine akwai wani tsohon abokina Ali Tallafi.
Na Maiduguri.
Dan Maiduguri.
Eh, na gane shi.
Ya ce shi ya bashi number, amma yana son in bashi account number na ne. So na tura mai account number na, sai ce min yanzu 12 saura minti 30 kuma transfer shi ta ƙare, amma in yi haƙuri zuwa 12 ta cika, in Allah yadda zai saka min. Ah, sai na ga ya ƙara min magana, ya ƙara min magana, sai abin ya ban mamaki. Sai na ce to me yasa yayi kamar yana sauri? Sai ya ce min shi duk lokacin da zai ma mutum kyauta har yayi alƙawari, jikinsa har rawa yake. Wallahi tallahi abin da ya gaya min kenan.
Hassan Makeup din?
Eh, sa'annan 12 na cika sai na ga receipt na 500,000. Ni kai na yadda na yi mamaki.
A gaskiya dole kai mamaki.
Da Na ga receipt na 500,000, so shine kuma na kafe receipt din. Bayan shi ma akwai wayanda suka babban kuɗi na kafe. So da na kafe, sai TikTok suka cire, suna ta warning ɗina. To ina ta ƙoƙari in zan yi hikima da zan yi koya dai in prove ma mutane cewa gashi nan kuma ga receipt, sa'an nan zan tura ma ko akwai yadda za ka yi ka saka.
Okay. Kamar wanda wayan suka baka kuɗin bayan Hassan Makeup din?
Eh, a kaga shi Ali Tallafi ya tura min da 200,000, shi ma zan tura ma receipt ɗin. Sannan akwai Ali Suwaga, shi kuma yana Riyadh ne. Shi kuma ya tura ma, amma a cikin receipt ɗin an mentioning cewa daga shi ne, amma wata ce ya sa ta tura min. Maybe shi ya gaya min cewa shi baya transfer. So amma kaga miliyan 1 kenan.
Kai, miliyan 1.
Eh, sa'annan kuma akwai Sa'annan kuma akwai masu 10,000, 20,000 wanda Daga farko a'a, ba mutane na bane, saboda duk ciki ba wai na san su bane.
Gaskiya sun yi ƙoƙari. Duk mutanen ka ne?
Suna tausaya min ne.
Okay, fans ne kawai. Eh, saboda yanayin yadda kake.
Yawwa, suna, a'a, ai yadda nake ne, suna tausaya min saboda akwai wani abokina Sadi Sawaba, kowa ya san shi. Sadi Sawaba sai yake ce min, sai nake ce mai, sai ke na ce mai mutane tun kwanaki da na fara, na ce mutane suna tausaya min, suna bani kuɗi.
Daidai ke.
Sannan manzo Allah suna ce min in turo account. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake da abin da zai ci a gidansa ya roƙi wani kuɗi, kamar yana cin garwashin wuta ne.
Gaskiya ne.
So sai ya sa ba na karfa, sai ya ce to ai kana cikin kuskure, baka fahimci me yake nufi ba. Sai na ce me yake nufi, da yake yana da ilimin addini. Sai ya ce ai kai kake kuskure, saboda babu haramun ne mai da hannun kyauta ba, ko shaidani ne yake mai da hannun kyauta ba. Ya gaya min, ya janyo aya. So daga nan na fara tura, sai na ga ashe wata sana'a na samu a gefe. Ni dai ban roƙi kowa ba.
Eh, amma kuma sun baka kyauta.
Kuma duk wanda ya min DM, in ka dai sa a fili ba ran sa ba, amma in dai ka min DM ka tausaya min a matsayina na maraya, ba ni da uwa, ban da uba, ko ba haka bane? Ina da haya, ka bani zan karfa wallahi.
To gaskiya kana ji na, daga Hassan Makeup da Ali Suwaga da Ali Talafin nan, daga sun baka, sun haɗa ma miliyan 1 nan, wallahi sun yi ƙoƙari, kuma ni ma sun burge ni. Da haka ni ma an ka samu daman yin waya da su, ni sa haɗa mun 50,000 50 ma ni ya ishe ni.
Baka tsawwala.
Ban tsawwala ba, 50 50 ma. Ni dan ciki
amma sai dai kuma kana da mai daraja ai.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba su baka ba, malam zai baka.
A ya ma bayar, amma ina son su ma su ban ko 50 50 rage ta, a roƙa mun alfarma gunzu, ko ba ga bane? To godiya miki, Allah kuma ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya sa a ci gaba da kuɗi, ya ci gaba da zuwa, ci gaba da zuwa, ci gaba da zuwa.
Wallahi wallahi yanzu maganan nan nake gaya ma, wallahi tallahi mutanen da suke cewa turo account da DM suna da yawa.
Eh, ba damuwa, ka tura, haka abin yake, ai ba tausaya ma suke ba. To ai masoyanka ne, da baka yi da kowa lafiya ba, da haka ba za ta faru ba ai.
Wallahi ni kaina na so su tausaya
ma. Eh, ba za su ci gaba da tausaya maka insha Allah. To muna godiya.
To ni ma na gode.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, ana kaf da shan gagarumin biki a masana'antar Kannywood na jarumi Isa Feroz Khan, wanda ake wa laƙabi da Presido, wato sunan da yake amsawa a cikin shirin Labarina na kamfanin Saira Movies, inda za a ɗaura auren gobe-goben nan idan Allah ya kai mu, wato 24 ga watan Mayu na wannan shekarar ta 2026. Wannan kuma da kuke gani shine katin ɗaurin auren Presido wanda aka yi shi cikin harshen Turanci, amma a taƙaice da Hausa cewa aka yi: Iyalan marigayi Adam Salihu da na Alhaji Murtala Abdullahi suna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki ɗaurin auren 'ya'yansu Isa Adam Salihu Presido da Firdaus Murtala Baby. Za a ɗaura auren ne a Kurna, layin Taj Bank, Junction ɗin layin Falwaya, wato ranar 24 ga watan 5 shekarar 2026 da ƙarfe 10 na safe daidai. Tsohon mai shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, wato Yakubu Producer Gwammaja, ya yi ƙarin bayani a taƙaice akan wannan babban abin farin cikin da ya tunkaro masana'antar, wato na auren Presido.
Shagalin bikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wanda za a ɗaura wa jarumin Kannywood aure, wato Isa Feroz Khan, wanda aka fi sani da Presido, a ranar Lahadi a layin Taj Bank da za a ɗaura aure insha Allah ranar Lahadi mai zuwa, wato jibi in Allah ya kai mu. Muna gayyatar kowa da kowa zuwa ɗaurin auren nan da za a ɗaura. Allah isa a yi taro lafiya a gama lafiya. Domin Isa Feroz Khan mutumin kirki ne, bawan Allah ne, nagari ne, masoyi ne shi na gaskiya, wanda shi soyayyarsa dan Allah yake yin ta. Ba irin wasu mutanen ba da ga su soyayya fake life, fake love ake cewa ko. To shi duk abin da ake na alkhairi, bawan Allah nan yana saka ni a ciki in samu dubu ɗaruruwa a cikin sabga. Kaga wannan abu taro namu ne, taro namu ne. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya wanzar da alkhairi, Allah ya raba mu da sharrin baki da sharrin hau a bikin nan. A yi shi lafiya a gama lafiya. Isa, ban ji kai magana fati ba, ko baka san fati ne? Irin mutanen mu ne na ahlus sunna. Eh, to kowa fatin ma dai, Ubangiji je Allah ya sanya alheri. Inda fati kuma ka turo min katin ka baya a kawo min katin da ni da jama'a ta. Allah ya wanzar da alkhairi, Allah ya sa a yi taro lafiya gama lafiya. Ina kuma jinjina da abin da kake min na alkhairi da ƙauna da kake min. Ina sane, ina sane, wannan shine ƙauna dan Allah da kake wa bayan Allah. Ka sa ni a cikin abubuwa na alkhairi iri daban-daban, na samu kuɗaɗe sosai, kuɗi masu rai, ko in ce ina kan ma samu, wanda ina sa rai zan samu manyan motoci a cikin harkar ma da manyan gidaje. Godiya ta musamman ga uban ango Dauda Kahutu Rarara. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai sosai.
Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya sa a taro lafiya a gama lafiya, ya raba mu da sharrin baki da sharrin hau bijai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya alkhairi. Isa nawa, ai fatan alkhairi, ai mutumin kirki ne kai. Inda katin fatin ka sa a kamun katin.